Ta ina ayoyin na da yawa, yawan maimaita abu na nuna muhimmancin abin. Don haka darajar sahaba annabi sananne ne. A ce wani addini ya yi intiƙasin su gaba ɗaya sai ‘yan kaɗan ya bari, bal malaman sunna ma na sa shi cikin wanda yake kafirta. Wanda ya ce jullun sahaban annabi sun ɓace, to ana sa shi cikin waɗanda suka yi ridda ne. Don haka ba zai yiwu ba a tafi a haka, domin ana saba ma ayoyi ne ta kowane gefe. A nan wannan ayan da malam ya karanto mana, wasabiquna al-awwalun, Allah ya ce magabata na farko wanda suka rigayi kowa su ne sahun farko. Akwai albarka a sahun farko wanda suka fara jan gaba a aiki. Cikin waɗanda suke muhajirina ne ko ansar, mutanen Makka ko Madina, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da wanda suka biyo su ta baya da kyautatawa, to radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su. Dan haka su wankakku ne, Allah ya riga tabbatar musu da yadda. Kuma ya gaya mana wa adda lahum jannatin, ya kuma ajiye musu aljanna. Jira kawai ake rai ya fita jikinka ka shiga aljanna. Wannan an ba su tabbaci, kawai falalansu sun yi zamani da annabi, sun taimake shi, da wannan suka zamo magabata na ƙwarai cikin muhajiruna ko ansar. An ajiye musu aljanna tajri tahta al-anhar. A cikin aljannan nan aka siffanta mana akwai anhar, anhar, anharai, za mu ce ƙoramu, ƙoramu, wato akwai nahar da yawa, ƙoramu, akwai wurin ruwa da yake gudana daban-daban, ba wurin ruwa guda ɗaya ba. Saboda in ka kalli daji ko ka kalli gona mai kyau, kaga nan tudu, nan kwari, can ga wasu shuka koraye, nan ga ciyawa mai kyau, sai kuma kaga akwai ruwa da yake ratsawa ta cikin gonan, ta fi kyau akan gonar da ka ganta kawai ta tafi haka. To sai aka yi mana aljanna haka take, akwai wannan zaka ga wurin ruwa na gudana, kuma ma a wata ayar aka ce akwai anhar ma na asal, akwai wani ma korama na zuma, akwai kuma anhar na me, na khamr lazzatul lisharibina, wato na giya wanda yake mai daɗi ga masu sha. Akwai kuma anhar na me, na ai asalin musaffa, shine zuma tatacciya wanda babu wannan bawa-bawan, babu ƙwarin, an riga an tace kawai ruwan da yake gudana ciki. To kun ga anhar na cikin aljanna daban-daban suke. To wannan irin aljanna aka tanadan ma sahaban annabi, khalidina fiha abadan, kuma ba za su shiga ne su fita ba, saboda radiya da ya zo yadda ne na har abada. Ba a shiga aljanna kuma a ce lokacin ka ya cika fita. In ka shiga, ka shiga ne na har abada. Wannan yana da nuna yardan Allah, in ya zo ya zo kenan, baya zuwa na ɗan lokaci a ce to tafi. Shi yasa da wannan aka ce wuta ba za ta ƙare ba, aljanna ma ba za ta ƙare ba. Ba a cewa to yanzu kun ji daɗi ya ishe ku, adadin ranakunku na duniya ninki kaza, to ku zamo ƙasa. Ba a zamar da mutane ƙasa, ba a kora, ba a komai. In ka shiga nan ne wurin zaman ka dawwamamme, domin dama ubanka a nan yake, ubanka da uwarka dama a nan suke ai. To yanzu an gadar maka da gidanka na asali ne. Wannan maƙiyin la'anannan Allah shi ya fitar da ku, wanda aka ce ba a ƙin shi saboda tsananin son Allah, ba lokacin ƙin shi, ba lokacin ƙin shi. Allah ya umarce mu da mu ƙi shi. Allah ya tsare mu daga sharrin shi ta kowane kusurwa. Summa la'atiyannahum min mene, ta ko ina kenan ma zai zo, ta ko ina ba zai sallama ba, baya sallamawa, naci naci. Amma Allah ya ba mu makamin yaƙi da shi, shine mene? Shine al-ikhlasu, tsarkin niyya. Inda mu wasu ne da dukkan wani minti ɗaya a rayuwarmu tunanin ikhlasin nan za mu yi ta yaya za mu riƙa auna shi, muna hanyan ko ba mu hanyan. In dai ka kai matsayin yabo da zargi daidai suke a wurinka, to alhamdulillahi ka fara hawa, ka fara hawa hanya. Yabo da zargi wannan ba to mai ma yaban ko mai zargin, In Allah ya so fa, za ka ɗauke shi cikin makara a kafaɗanka. To ina yaban ko zargin yake? Me ƙarfinsu kuma? Ya tafi. Amma idan ikhlasin ka yi ikhlasi, yabansu ko zarginsu baya kai ka ko ina, bai ziga ka, bai dan kwafar da kai, bai ziga ka, bai dan kwafar da kai. Dama ka san hanya kuma ka san yadda ake tafiya, ci gaba. Amma tun da mu 'yan adam ne, dole ne sai da zamiya. Shi yasa dole sai da ikhlasin nan da mutaba'atul rasul. Waɗannan su za su riƙa mana seti muna tafiya tare. A to ai wannan abin da kai infiali ne, huce haushi ne, an kaza za ka yi kaza, baya daidai, ba daidai ba ne, gyara, sai ka gyara. Kila ma ka ce Allah ya gafarta musu. Kila ma wanda suka zo kashe ka baka roƙa musu gafara, saboda ba su iya canza komai. Imaninka da ikhlasinka ya riga ya tafi ga Allah. Su suwaye ba su da ikon komai, ba su isa ba, ba su yi matsayin isa ba. Wanda ya isa to kar ya shiga ban ɗaki, to ya isa kenan. Amma in dai baka isa ba sai ka shiga ban ɗaki, to baka isa ba. Ba a batunka a gefen alaƙanmu da Allah, ja gefe. Kai ma je ka nemi yadda za ka rayu kawai. Don haka salaf abin da ya fi wahalar da su kenan, ikhlasun niyya, daidaita zuciya. Allah ya ba mu shi. Sai da roƙon Allah da neman sababi. Lokaci ya yi, bari mu kai ƙarshen aya sai mu tsaya, saboda malam ya yi sharhi mai tsawo don an taɓo gaba ne muhimmiya, gaba ce muhimmiya. Zalikal fawzul azim, samun wannan falala ne ko rabo ne mai girma. Ka karanto na gaba? To sai mu tashi nan wurin ko? Ko akwai wani wurin tsayawa da ya fi? Wa qala ta'ala, to kammala nan din.
قال تعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. قال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا، إلى آخر سورة الفتح. هذه الصحابة.
Tayyib, sai mu tsaya nan sai mu tashi wa qala ta'ala lamma ذكر الفيء في سورة الحشر. To laqad radiyallahu anil mu'minina, irin kwatankwacin aya ta baya cikin ayoyi wanda suke kama da juna, wato Allah ya yadda da muminai. Can kuma aka gaya mana cewa والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Dan haka duka suna da kama da juna. Nan muminai, nan kuma aka ce mana su ne waɗannan muhajirai wanda suka gabace mu. Idh yubayi'unaka tahta shajara, wato kaman ana faɗin lokacin da yaddan nan ta sauka a sanda suke maka mubaya'a ƙarƙashin bishiya, Allah ya yarda da su, zuciyarsu da ikhlasi, babu munafunci, da yadda za a je a yaƙin nan. Domin an tura Usman bin Affan ya je a madadin musulmi a shirya cewa gashi an taho ne ba yaƙi aka zo yi ba, an zo ne a yi ɗawafi, a yi umara, a koma. Sai suka ce ba wanda ya isa shiga musu gari, suke da ikon gari, ba su ba da bizan shiga ba. Shikenan aka zo aka tura Usmanu, shine dattijo da suke ganin nauyin shi ya magana da su. Sai aka ce to ai an kashe Usmanu ma, labari ya zo an fa samu matsala, ana jin Usmanu ma bai da rai ko yaya. To waɗannan mutane dole kenan a yaƙe su. Ya za a ce haka? Dukka sai suka yi mubaya ga Annabi sallama da zuciya guda, ba wanda ya yi wani tunani biyu, zuciya ɗaya, dukkaninsu da zuciya ɗaya suka yi mubaya'a kan sun yi imani da Hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yanke, in yaƙin ne, in menene, duka za su yi da'a. To shine yake cewa idh yubayyi'unaka tahta shajara, lokacin da suka yi maka baya a ƙarƙashin wannan bishiya, fa alima ma fi qulubihim, Allah ya san me yake cikin zukatansu, fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar musu da natsuwa, ba wanda ya firgice, ba wani tsoro, ba wani abu. Wa asabahum fatahan qariba. Amma kuma Allah da ikon shi ba a yi wannan yaƙi ba, ba a yi wannan yaƙin ba, saboda Allah madaukakin sarki lokacin da Annabi sallallahu ya shigo cikin garin yana kan dabba yana tahowa, tsoro ya kama su, tsoro ya kama su lokacin shigowar nashi ya zo nake nufi. Don haka sai suka ɓoɓɓoye, suka shiga gidaje suka ɓoɓɓoye. Shi kuma ya ba da sanarwa, wanda ya shiga gari, ya shiga gidan wane da wane da wane ya tsira, ba za a taɓa shi ba. Da wanda ya shiga gidan wane da wane, ya faɗi manyan kafiran kuma a Makkan, ya ce ba za a taɓa su ba. Kenan wanda ma ya shiga gidanka ba za a taɓa shi ba, balle kai. Wanda ya nuna ba manufan shi kakkashe su ba. Daga baya aka kakkamo su aka kawo su. To, kun mani kaza, kun kore ni daga garin nan da nake so, kun bi ni za ku kashe, kun kaza, yau ga ku a hannuna, hannun sojojina. Me kuke tsammanin yau zai faru? Saboda sun san wane ne shi. Ka ce ‘yan uwanta da rangwame da gafara da kau da kai. Ya ce ku je na yafe muku, ku je na yafe muku, kamar dai da annabin Allah Yusuf ya yafe mai uwan shi, ku je na yafe muku. Bai kama su ba, shi yasa yafewan yafi ukuban. Amma ga ka, kai ne yanzu ka kama garin, kai ne shugaba, da ƙarfi ba da suna so ba, kuma ga waɗanda suke masu maka ta'addanci an cafko maka su an kawo gabanka, sojojinka, kana cewa a gama da su ba su ƙara daƙiƙa ɗaya, kuma ba mai tambayan ka dan me. Duk duniya ba wanda zai zo ya ce ya tuhume ka da laifi, ka kashe su sun tafi an gama, amma ya ƙyale su. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffar, aka yabo cewa Muhammadu nan manzon Allah ne fa, sallallahu alaihi, babu shakku akai. Wanda suke tare da shi siffofinsu shine tsanani gare su akan kafirai, tausayi ne a tsakaninsu su, a tsakaninsu su suna da tausayi da rangwame, amma kafiri suna da tsanani akan shi. Amma nan ana maganan umuman, amma ya ka zo tafsilin al'amari akwai bayanai da suka babbanta da abin da kake tsammani da abin da ka ji yanzu. Saboda Annabi sallama ba yana ba da wannan ɗin shi ba ga wanda ba musulmi ba jingina, yana ba da shi jingina, ba tsanani na kuntatawa ba. Anan har ya ba da shi jingina, ya ba shi wani abu na dukiya, in an dawo da shi ya karɓa abin shi. In haka kenan akwai tafsili. Ka'ab bin Malik yanzu an tsananta mai ba aka ce ba a magana da shi ko musulmi. In haka akwai tafsili in aka shigo cikin gidan, amma a ce umuman ga yadda siffan yake. Don haka ka bar yan bid'a su bidiyoyinsu a cikin gidan musulmi, ba a raddi, ba a amina, yana kekeshe zuciya, yana raba kan mutane, yana kaza. Wannan magana ce wacce take ba daidai ba, magana ce da ba wani malamin sunna da zai iya amincewa da ita, ba a wurinta ba ne nan. Ruhama bainahum, kan kuna Ahlus sunna yan uwa akan gini kan da'awa ta sunna, ba bid'a. In kun ga bid'a ku kawar, ko a tsakaninku ne, to a tsakaninku da tausayi. Wannan yana buƙata, wannan yana da shi zai bashi, wannan yana bukatan kusancinka ko yana bukatan lemanka ko ka wani abu, ka sa shi cikin wani inuwanka sai ka sa shi. Wannan shi ake nufi. Domin gashi kuma mun ji Ummu Hani ta ba wani wanda ba musulmi ba lema, wato mafaka. Lokacin Sayyidina Aliyu ya fushe ce zai kashe shi, ta kai ƙara wurin Annabi sallama, gashi na ba wani mafaka, wani zai kashe. Annabi sallallahu ya ce duk wanda kika bashi lema mu ma mun bashi, duk wanda kika bashi kariya mu ma mun bashi, dan haka kar ka kashe shi.
To gashi ba musulmi ba, nan an tausaya an rufa misali.